Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani sarki ne daga cikin sarakunan da suka gabata, yana da wani masihircinsa. Kasan illa man rahimallah, galibi masu mulki da yawa masu mulki suna da matsafansu, sai waɗanda Allah ya ji kansu suna nan da bokayensu, masu musu duba, masu musu tsafe-tsafe, masu musu duk abin da suke musu. Annabi ya ce shi ma yana da masihircinsa. Lokacin da girma ya kama wannan masihircin, sai ya gaya ma shi mai sarautan, ya ce mishi ranka ya daɗe, a nemi wani yaro mai basira mai fahimta a turo shi in fara koya mishi harkan nan na tsafe-tsafe, saboda in na mutu kar ya zama an rasa wadda zai ci gaba da wannan aiki. Shikenan aka nemi yaro mai basira, aka tantance, aka tura mishi. A hanyar da yaron yake tafiya koyan sihirin, to sai aka yi dace akwai wani mai ibada wadda yake tare da addini. Yaron sai yakan tsaya a gunsa, sai ya ɗan ji kalmominsa da bayanansa, sai ya wuce. Ƙarshe sai ya zama duk lokacin da zai tafi ko in zai dawo sai ya tsaya. Annabi ya ce har ta kai ma in ya tafi a makare wajen bokan sai ya buge shi, in zai dawo ne ya tsaya ya je gida a makare sai a buge shi. Sai wannan malami sai ya ce mishi in bokan ne ka makara a gunsa ka ce mishi ka tsaya aiki a gida ne, in a gida ne ka makara ka ce wannan bokan ne ya baka aiki. A haka ya yi ta ɗiban ilimi da tauhidi. Cikin taimakon Allah rana ɗaya ya fito zai tafi gida. Annabi ya ce sai ya samu wata dabba ta tsare hanya. Waɗansu suka ce zaki, waɗansu suka ce wata ƙatuwar macijiya ta tsare hanya. Sai ya ɗauki dutse ya ce yau zan fahimci abin da bokan nan ke koya mini ko abin da malamin nan ke koya mini, wanne ne Allah ke tare da shi. Sai ya ce ya Allah, idan al'amarin malamin nan shi ne mafi soyuwa a gunka Allah, in na jefi dabban nan Allah ka kashe ta. Allah, in abin da wannan malami yake koyar da ni shi ne mafi soyuwa a gunka sama da abin da bokan nan ke koya mu, Allah in na jefi dabban nan da wannan dutse Allah ka kashe ta. Kaga kenan in ba shi ba ne to ya batta da ranta. Yana jifanta sai ta faɗi ta mutu. Gaskiya ta bayyana ko? Mutane sai suka yi mamaki, wane? Sai aka fara zuwa gunsa. Duk wanda ya zo sai ya ce mishi ka yi imani da Allah, ya mishi bayani akan tauhidi, ya mishi bayani akan imani. In ya roki Allah sai matsalar mutum sai ta gushe. Makafi suka zo ya musu addu'a su warke, masu barsu su zo ya musu addu'a su warke, masu cututtuka su zo ya musu, kowa zai ce mishi Allah ke warkaswa. Annabi ya ce sai wani bafajin sarki, kasan in addini na tafiya haka yake yi, har ya shiga gidanka baka sani ba. Wani bafajin sarki sai ya ji labari, shi ma sai ya zo makaho ne. Ya ce mishi ni ma na zo ga abin da na zo maka da shi na dukiya, ka buɗe min ido na. Ya ce ai ba ni buɗe idon kowa, ni Allah nake roƙo ya buɗe idon mutum. In ka yi imani in maka addu'a. Yi imani, aka mishi addu'a, ido sai ya buɗe. Annabi ya ce sai ya tafi fada, ya je zauna inda yake zama. Sarki na zuwa ya suka haɗa ido. Wani ya ce ya aka yi? Ya ce wallahi Allah ya buɗe min ido na. Allah ya ce iya, akwai wani Allah bayan ni? Ya ce eh akwai Allah, ubangiji na ubangijinka. To idan shekara nawa yana zaune da kai baka buɗe mai ido baka ce kai ne Allah? Ya ce Allah ubangiji na ubangijinka. Ya ce ka gaya min gaskiya ya aka yi. To lokacin da yaron ya koma ya gaya wa malamin, ya ce ayya ɗana, ya ce ka kira ruwa, ya ce jarrabawa za ta zo, ya ce amma ka yi haƙuri, amma ni dai karka nuna ni. Aka ma bafajan nan duka a fada sai da ya nuna yaro. Aka zo da yaron aka dinga azabtar da shi sai da ya nuna malamin, aka je aka ɗauko shi. Ka ce to kai dama ba an tura ka koyi sihiri ba, ai da ka gaya mana abun ne ya ci gaba. Ya ce wallahi babu wani sihiri, ai sihiri kafirci. Ubangiji ya musu bayani akan tauhidi. Aka kama malamin da zarto aka kashe, aka yanka shi, aka ɓara shi, aka kama bafajan. Duk wadda aka mai maganin ya yi imani aka yi ta kashe su. Ƙarshe ya haɗa fadawansa da yaron ya ce shi ma su je su kashe shi. Aka ɗauke shi aka tafi da shi kan dutse.
Allah ya halakar da su akan dutsen ta hanyar girgiza. Yaron ya dawo, aka ɗauke shi aka tafi da shi ruwa, a je a nutsa shi, kwale-kwalen ta kife, ya dawo. Duk hanyar da za a bi a kashe shi gagara. Ya ce mishi, ranka ya daɗe, idan fa kana so ka kashe ni, abu ɗaya da ka yi shine ka tara duk mutanen gari. Kun ji tara mutanen gari ko? Ba abin da Fir'auna ya ba kenan? Ya ce ka tara mutanen gari. Ya ce idan ka tara su, ka ɗauki kifiya ɗaya a cikin kwarina, ka sa a cikin bakata, idan ka harbe ni, in za ka harbe ni, ka ce bismillahi rabbil gulam, ka ce da sunan Allah ubangijin wannan yaro. Ya ce in haka kai za ka kashe ni. To da yake idonsa ya rufe, ya sa aka yi abin da yaron duka aka taru, ya ɗauki kifiyar ya ce bismillahi rabbil gulam, aka harbe shi. Ana harbinsa, annabi ya ce kifiyan ta faɗa a nan ɗinsa, ya dafa wajen sai ya mutu. To mutane suna da labari dama duk hanyar da za a bi a kashe shi bai yiwu ba. Yanzu gashi an ce an yi imani da ubangijinsa, da sunan ubangijinsa, ya mutu. Duka taron kawai sai aka fara amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gari, kawai sai aka riƙe da imani. Kaga nasarar ko? To haka Allah yake.